يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله. Wannan kuma haka kada ka kawo shirin bayan ke yana. Na'am. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Muna roƙo Ubangiji Allah ya tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'a. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu kan aqidan sunna. Ya Allah, in zaka kashe mu ka kashe mu ahli sunna. Ubangiji Allah, ka azurta mu da ikhlasi. Duk aikin da babu ikhlasi aikin banza ne. Yasa muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi. Aiki bai samun karbuwa wurin Allah sai da sharati guda biyu. Na farko al-ikhlas, na biyu al-mutaba'a. Shi an samu baka neman yaddan kowa shi Allah. Ka gyara zuciya. Allah kurun kake neman karbuwansa game da wanga aiki. Allah kurun kake neman yaddansa. Sannan Ubangiji Allah ya sa a zana maka ladan aikinka. Ba a zanawa kuma she ya kasance bayan ka gyara zuciyanka kuma wannan aikin na manzo Allah ya saka. Shi yasa irin mutane su ce wallahi mu dai alkhairi muke so, ba wanda ya kai Allah da manzo Allah sani alkhairi. Shi yasa alkhairi fi makhtarahu Allah. Abinda Allah ya zabi maka da manzo Allah shine alkhairi. Sannan bayan ikhlasi ya kasance aikin an saka ne, sallah ne, azumi ne, zakka ne, azkar ne, wani buki ne, duka ya kasance ai me an saka. Amma in ba saka ba, shine manzo Allah ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Manzo Allah ya ce aikin da ba mu saka ba shine fararrun al'amurra, shine kirkire-kirkire, kage-kage. Mun gane ko? Shine bid'o'i. Manzo Allah ce bid'a bid'a ce, bid'a kuma dalala. In an ce dalala bata, in ji manzo. Akwai ruwaya da manzo Allah ya ce wa kullu dalalatin fin nar, duk wanda ya zabi wanga dalala kuma a cikin wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Shi sa al'umma ina son ku gane aiki ibada masu bada lada, mai bada lada shine Allah, mai nuna aikin bada lada shine manzon Allah Shi sa ya kamata aiki ya kasance kowane malami ya ce kai wani abu, tambaye shi wanga daga wurin wane ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Kowane abu aka ce maka ka aikata, simple question, aje Ahlus sunna gefe, aje ni gefe, tambaye shi malam, don Allah aikin ga wa ya samu? Kuma in mun yi Qur'ani da hadisi a guda min lada nawa dan samu, kuma ranar tashi alkiyama menene sakayyan wanga aikin? In ba haka ba wallahi sai ka tashi ƙarƙashin tutan babu. Shi sa manzo Allah kuma mun kashedi ya ce inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar wal iyadhu billahi minan nar.
Allahu akbar.
Bai Allah. Sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullum mun zauna wanga bigire bayanan waɗanda suka kewaye manzon Allah wanda Ubangiji Allah ya ɗauke su ya sayar wanga addinin musulunci shi muke yi, sabon manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam,
To daga nan ya kamata muka zo kuma in muka kai karatun su ɗaya bayan ɗaya, muna gane Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Abu Ubaidah bin Jarrah, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, Sa'id bin Zaid, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr bin As, Abdullah bin Mas'ud, da su wa'annan duk baki da ana gane su, ana tabi'antuwa da su. Sa'annan kuma bayan wannan kuma shi mu zo mu yi bayanin kafirai don ka gane ga kafiran zamanin manzon Allah, ka auna aikinka da aikinsu, in bai haka ba to ka ja jiki ka bari.
Na'am.
Bayan Allah, manzon Allah kamar da wancan sati muka baku labari, sabon sati shi muka bankado shakhsiyya. Shakhsiyan da muka bankado da shi sabon sati wanda yake muka fara maganarsa, manzo Allah bai taba tunanin irin wannan mutane mashin da ya zo Madina. Wannan manzo Allah ya sani ne kurum masu imani da Allah. In na ce masu imani da Allah, Annabi Muhammad ya san ire-iren su Abubakar Siddiq, ya san ire-iren su Khadija bint Khuwailid, ya san ire-iren su Uthman bin Affan. Sa'annan wanga ɓangaren kuma manzo Allah ya san ire-iren su Abu Jahal, Umayya, Uqbah bin Abi Mu'ayth, watan muminai ne da kafirai. Kun gane karatu fa? Shi sa mumini mumini, wato in ka zo in ka kalli masu imanin Makka wani suka yi imani da manzo Allah, imani shi ya baka sha'awa. Wallahi Abubakar an taba zuwa ka ce mai manzo Allah ya je Isra wal Mi'raj, ya ce in kana qad qala dhalik, in shi ya ce muku ya je Baitul Maqdis cikin dare da ya je ya dawo, ba ku kuka mai karya ba, ni ba shi na tambaya na imani.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sumayya fa bata hausa mata ga Allah ba. Da Jibrilu ya sauko da manzon Allah manzanci, Sumayya bata gani ba, amma ta yadda ta mutu kan wani akidan. Ka san imani na da ban sha'awa. Bilal bin Rabah an dora mai dusi fa, bai taba ganin Allah ba. Jibrilu na sauko da wahayi bai taba gani ba, manzon Allah yayi bayani ya yadda dusin ya fasa shi. Khabbab ibn al-Arat aka ɗauke shi aka dora kan wato soyayyen dutse, dutse da aka saka cikin wuta yayi jazir, aka doka shi aka dora kai, amma yana kan la ilaha illallah. Wato a taƙaice imani na da ban sha'awa, ko ba ka ba? Sa'annan kuma zaka sha mamaki fa, zaka sha mamaki. Uban manzon Allah Abu Lahab, wanda shi da Abdallah babansu guda, jinin annabtaka ko kuma in ce jinin manzon Allah, irin jinin manzon Allah na gudana jikinsa, yake imani da Allah. Abu Talib fa da ya ce da Annabi Muhammad, tun da ni nike manzon Allah duniya gaba ɗaya, ban taba sanin addini kyakkyawa, addini cikakka kamar addini da ka zo da shi, amma ina tsoron zargi. Wato ba in ka duba kafiran da muminan, kafiri kafiri, mumini mumini, haka ne kawai. Abu Jahal ba da wasa yake yi ba, Abu Lahab ba da wasa yake yi ba, Umayya, Uqbatu na Abi Mu'ayth da sauransu, Utba da su Shaiba, duka ba da wasa suke wurin kafircinsu ba. Sun fito fili da bala'i ya yawa, masifa ya yawa. Wato in ba ku manta ba, ina son jawo hankalinku zuwa shakhsiya ne guda biyu. Ina ce shakhsiya guda biyu, personalities guda biyu, those with faith and those with abin na kufur. Ga masu imani, ga masu kafirci. To wanda manzo Allah ya sani kenan. Shi Allah ya ce manzo Allah ya hijira ya zo Madina. Manzo Allah na kaiwa Madina, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zai zo Madina fa, ba wani kafiri da ya taso ya biyo manzo Allah fa, muminai zalla ne. Shi yasa shi bar manzo Allah ya samu kwanciyar hankali kamar yanzu tafiya zai tafiya, domin wanda yake tare da sunna muminai ne zalla. Kun gane karatun? Ana nan malam. To ya dace Annabi Muhammad na kaiwa Madina, akwai wani bawan Allah sunan shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Aus da Khazraj sun dace da su yi sulhu. Sulhun shine za su dora Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zama su jagora, ya zama su sarki. Ana cikin wannan buki, za a yi bukin sarauta, shega manzo Allah ya zo, ba annabin ya Allah ya zo, masoyin Allah ya zo, ƙarshen duniya da lahira ya zo. Domin zuwan manzon Allah, an ce da mala'iku ma Jibril ya wuce daga sama zai kama manzon Allah manzanci. Da mala'iku suke tambaye shi ina za ka, ya ce za ni wurin Muhammadu, suka ce tashin kiyama ya kai. Domin tashin kiyama jiran manzo Allah yake yi kurun.
Allahu Akbar.
Shi yasa manzo Allah ya ce bu'ithtu wasa'a ka hataini. Manzo Allah ya ce ni da tashi alkiyama ana jira na ne kurun in zo a yi tashin kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa mu al'umman ga mu na al'umman da za a yi tashin kiyama kanmu. Bayan mu ba wata al'umma fa. Shi yasa kaka yadda, kaki yadda Wani ya yaudare ka ɓangaren addinin ga. Kullum yau ni da yayana muna fira, nace zaka saura kana da wani ƙananan wasanni da kake yi na laifuffuka, she ka zo ɓangaren addinin ga kana yi ma Allah fito na fito, kana yi ma Allah izgili. Wallahi duwa kowane diban albarka zaka yi, kaka yadda ka yi shi ɓangaren addini. Cin amana ne. Allah kiyaye.
Amin.
Abdullahi Ubay bin Salul, ana bukin wato dora Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zama jagora, shega manzo Allah ya zo. Suka ce tunda manzo Allah ya zo, ai babu tun kuma dora Abdullahi bin Ubay bin Salul. Yanzu abin da za a yi kurun a ci gaba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaskiya wanga abin ya dame shi ƙwarai. Ko kai ne baka hankali ba, wanga abin shi ya taba ka. Kun san lamarin jagoranci. Ina jin wancan sati na muku bayani, ya kai yana zaune base. Farko manzo Allah ya gamu da shi. Farkon manzo Allah ya gamu da Abdullahi ibn Ubay bin Salul. Yana zaune base tare da waɗansu mutane. Na ga muku siffofin mutane.
Na'am.
Akwai muminai, akwai maguzawa, sannan akwai Yahudu da Nasara. Shi kade yana zaune da wanga mutane guda uku. Manzo Allah ya zo ya wuce, har ya ce da manzo Allah, ya kake tada muna kura? Annabi Muhammad ya siya yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya ce da manzon Allah, ayyuhal mar'u innahu la ahsan mimma taqulu in kana haqqan. Yace abin da kake faɗin in gaskiya ne, ban ga abin da ya fi shi ba. Qalaha istihza'an. Mun gane, kamar mu ce maka, eh, Malam Latif, sannu, wai su masu da'awa kenan, masu Qur'ani. Kamar a ce masu Qur'ani kenan. Ai kun ga yan bid'a na muna wannan. Ga suna wai su ne yan Qur'ani da hadisi. Ka gane, kamar magana mai kyau amma izgili ne. Ko ba haka ba? Aha, ga wai su ne ma Ahlus sunna. To Abdullahi Ubay bin Salul kakan ku she fara wannan.
Allahu Akbar.
Sai ya ce fala tu'zina bihi fi majlisina. Muhammadu, ina son ka gane, ni zan baka shawara, kamar zuwa da irin wanga maganganu, mutane na zaune suna shaƙatawa, ana zaman lafiya, kana irin wanga maganganu. Shawaran da zan baka ne, irje ila rahlik, koma gida ka zauna, wanda ke son ya ji wa'azin shi ya biyo ka gida. Kun san addini, muna da irin wanga masu zalaka, muna da irin masu izgilin ga ana damun mutane da wa'azi, ana ma mutane kuwa, an yi buki, a yi shegantaka, a yi kidi, a yi rawa, a yi duk iskancin da za a yi, a yi gangara, a yi komi, bai faɗin komi, da an yi wa'azi ya ce ana damun mutane. Ta wurin kake gane munafukai.
Dole.
Ka gane munafukai. Wani bawan Allah ya faɗi wani magana ya ban sha'awa, ya ce sarakai, Allah ya baku sarauta kuna rawa. Babban mutum na rawa. Babban mutum fa, mata da yara suna gaban shi yana rawa. Zaka je gaban Allah ya ce sarautan da na baka rawa kake da shi.
Wayyo Allah.
Wa ma khalaqna as-samawati wal arda illa bil haqq. Allah ya baka girma, ya baka sarauta irin su Annabi Sulaiman, ya baka sarauta irin su na Zulqarnain, wa yas'alunaka an Zulqarnain, ya baka sarauta irin su Harun ar-Rashid. She ka doki sarautanka da su irin su Abdul Umar bin Abdul Aziz, she ka doki sarauta kana rawa. A gaskiya da saura, da saura. Masu rawa, sarakai masu rawa maguzawa ne. In na ce maguzawa, 'yan gargajiya. Amma sarakan addini wallahi ba rawa suke yi ba, suna yi ma Allah aiki ne da sarautar da ya ba su. Shi yasa Allah ya kiyaye mu da sarakai masu rawa.
Amin.
Abdullahi ibn Ubay bin Salul a cikin wanga al'amari ya ce da manzo Allah, ka je ka zauna, wanda ke son ya ji ai ya zo maka, faman ja'aka faqsus alaihi, wanda ya zo ka gaya mai. Amma kana damun mu da irin wanga magana, kana bin mu, kana ta ka bi nan ka ce kaza, ka bi nan ka ce kaza, ka bi nan ka ce zauna gida. Muhammadu, ni ina baka shawara da ka zauna gida. Lokacin da duka bai imani ba. Wanga lokacin duka bai me ba?
Imani.
Bai imani ba. Yana jin zafin Annabi Muhammad. Amma me yake ciki kowa ma bai san shi ba. Shi yasa karatun da za mu yi shine automatically ko in a nutshell, ina son ku gane da muminai ne aka sani da kafirai. To cikin karatun ga za a bayyana kuma waɗansu firka na uku, wanda tun da aka yi musulunci ba san su ba, yanzu da san su. Shi da aka yi haka, Annabi Muhammad ya samu damuwa har manzo Allah ya tafiya har ya zo ya shiga wurin Sa'ad bin Ubada. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Sa'ad, alam tasma ma qala Abu Hubab? Yace ya Sa'ad bin Ubada, dama Sa'ad bin Ubada su ne manyan Khazraj da sauran. Yace baka ji abin da Abu Hubab ya faɗi ba? Shine Abdullahi ibn Ubay bin Salul. Yace ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, al'afu, ka yafi mai. Manzo Allah yana da ciwo da ke cikin zuciyan shi. Shi yasa ku lura, duk wanda ke da munafunci, ka duba wanda ke suka yana da ciwo cikin zuciyan shi.
Na'am.
Wallahi wanda kaga ana da'awa yana sukan da'awa, in kaga mutum na sukan Ahlus sunna, fi qulubihim marad, yana da ciwo cikin zuciyan shi. Musamman yana da'awan sunna, yana sukan sunna.
Dole.
Ya za ka yi da'awan abu kuma kana sukan abin? Sheshe manzo Allah, ƙyale shi, Ka yafe mai, ga ciwon shi. Ciwon shi shine jagoranci. Shi sa kuga tafiyan sunna, wanda batun jagoranci ya dame su cikin tafiyan sunna, wallahi munafukai ne.
Na'am.
Ya ba ana batun Ahlus sunna, kai batun jagoranci zai dame ka. Jagorori wanda Allah ya zaɓe su, ko da ba inda ake shugabanci ba masala.
Kwarai.
Ba inda ake shugabanci ba me ba masala. Jagororin da Allah ya zaɓe su nan dole su da su yi jagoranci.
Na'am.
In Allah bai zaɓe ka, to in ka ce ba su yi, kai ba ka yi.
Kwarai.
Ba ka yi. Yana ban mamaki ma wani ya ce mu kaza, in wani bai yi ba kai ka yi. Yanzu tafiyan da muke ga Haji Umar da Sheikh Kamil, sai ka ce ba su jagoranci, kai ka yi ne.
Sam.
Wallahi wanda suke tunani in suka buge Sheikh Kamil ko aka buge Haji Umar sun jagoranci, suna bani dariya ne. Ta ina za ku bi ku yi shugabanci?
Wallahi.
Kun rusa kanku ma. Amma akwai matsaloli cikin tafiyan aqida Ahlus sunna wal jama'a, amma jagoranci na Haji Umar da Sheikh Kamil ne. Yace manzo Allah, Abdullahi Ubay bin Salul yana da ciwo cikin zuciyar shi, yana da matsala, da mu dora shi ya zama sarki kazo, aka manta da shi. Shi yasa manzo Allah ina ganin ka ƙyale shi. To wurin ne Ubangiji dama Allah subhanahu wataala ya yi manzo Allah nasiha. Ubangiji Allah ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur.
Allahu Akbar.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gyara Annabi Muhammad, la tasma'unna, ay bi mana wallahi la tasma'unna min alladhina utul kitaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yahudu da Nasara za ku ji maganganu da babu daɗi. Wa min alladhina ashraku, da mushrikai Ahlus sunna wal jama'a, wa'annan mushrikai kun ji maganganun da ba daɗi. In ka ce kai Ahlus sunna, to kai da baci kenan, kai da jin maganganun da ba daɗi kenan.
Na'am.
Shi sa ya bani mamaki, wai wani sunan shi Ahlus sunna amma bai so a bace shi, bai so a taba shi, yana tsoron tabi, bai yiwa haka nan.
Sam.
Allah ce la tasma'unna, kuma da ya ce la tasma'unna nan Allah lamul qasm kenan ko, ya ce wallahi la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku. Sha Allah ce me adhan kathira, kaga shi aka yi shi me at-tankir huna lit-ta'zim. Adhan kathira, wani irin cutarwa mai yawa mai girma. In Ubangiji Allah ya girmama abu, wallahi abin ya girma, girma abin ya kai ya kawo. Shi Ubangiji Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Za ku yi haƙuri wa tattaku, sa'an nan ku bi ni Ubangiji Allah da takawa, to fa inna dhalika min azmil umur. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya fitar kanshi, manzo Allah ya ci gaba da harkokinsa. Ana nan, ana nan, shi yaƙin Badar ya taso. Da yaƙin Badar ya tashi, manzo Allah ya fita da sahabbai 315. Ba sun je yaki ba ne kamar da muka baku labari yaƙin Badar.
Na'am.
Manzo Allah ya je tare Abu Sufyan ne, tawagar Abu Sufyan da ayarin Abu Sufyan. Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kaddara wannan ayarin Abu Sufyan, Allah ya ba su dama suka sere. Na ce suka sere, suka guje ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi, they escaped.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka yi escaping Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah zai juya ya zo gida, tunda abin da ya fito da shi bai samu biyan bukatansa ba, zan je gida. Shi labari ya kai mu manzo Allah, Abu Jahal kuma na zuwa. An yi a tare Abu Jahal ya kiya. Kai duba, akwai kafiran da suka ce ma Abu Jahal, Abu Jahal, tunda kayan mu ya wuce ya kai Madina, ya kai Makka, mu tafi mana. Shi ce a'a, in dai na kai nan kayan mu ya kai Makka, ku bar mu kashe Muhammadu sannan mu koma gida.
Wayyo.
Shi kasance mu yi ne, mu yi riba biyu, mun samu kayanmu sannan mun kashe shi. Ya kamata mu kashe shi domin kaga gobe ya ba mu irin wanga threat. To Abu Jahal, kaga rayuwa, zan ba ku wani shawara nan. Kaga shawaran da zan ba ku nan shine, in kaga kana abu ana cewa bari bari, kana abin rashin gaskiya ana cewa bari bari kakiya, wallahi wallahi abin da zai kashe ka kenan. Ai mutane da yawa na diban albarka, yana diban albarka, ana ce bari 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 ban bari, In ji iyayen suka ce ka bari banza.
Dole.
Shikenan malam. Abu Jahal koma gida ya kiya, koma gida ya kiya, ya zo ya siya gashi ga su manzon Allah. Su Abdullahi Ubay bin Salul, ina muku magana gaba yana cikin Madina fa. Bai biyo manzon Allah ba. Manzon Allah ya kalle su, ya kalli kanshi da jama'a. Manzon Allah, an ce manzon Allah bai taba daga hannu yana kiran Allah kamar wannan ranan ba. Bi ma'ana kiran Allah da manzon Allah ke irin na ranan daban ne. Har Abubakar ya ce da manzon Allah, ko da wani ke irin wanga addu'an ba kai ba, ya kai Ubangiji Allah ya saurare shi, balantana kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har mayafin manzo Allah na faɗuwa, Abubakar na dora yana dora manzo Allah. Abubakar na ɗauka yana daura da Annabi Muhammad. Allah na cewa iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin.
Allahu Akbar.
Yayi kira zuwa ga Allah, yayi kira zuwa ga Allah. Ashe in ka shiga cikin masifa, bala'i na zuwa, wa ake kira? Allah, Allah, Allah.
Allah.
In bala'i ya zo ba kiran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kiran manzon Allah. In muka shiga musiba ba kiran manzon Allah. In an shiga musiba Allah ake kira.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya kira Allah, ya kira Allah, ya kira Allah. Allah ya ce na ansa kiran. Manzo Allah na taimaka maka yanzu yanzu nan yaƙin ga ba kai kare za ka yi ba, zan sauko maka da mala'iku ɗaya ɗaya 1000, 1000 sun su yaƙin ga tare da kai.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi Dole.
Ka san manzo Allah addu'arsa na shiga. Malam a taƙaice bayan Allah, mutanen Madina na Madina, yaki ya tashi. In ka ji labarin yaƙin daga nisa ya maka kamar an gama da manzon Allah. Shi yasa bayan Allah mafi yau akwai wa'ansu ba su san Allah ba, shi yana musu kamar wani ya shiga cikin jarabta ya kare nashi. Ana iya wannan jarabtar nan da shi Allah zai ɗaukaka shi. Duk lokacin da kaga Allah ya aiko da mutumin kirki jarabta, wallahi ɗayan biyu ne, in ma yafiyan zunubai ko Allah zai fidda shi wani matsayi kai shi wani matsayi. Suna Madina ana cece kuje, ana cece kuje, shega rakumin manzo Allah na shigowa cikin Madina. Rakumin manzo Allah na shigowa cikin Madina, ba manzo Allah kan rakumi. So Abdullahi Ubay bin Salul da sauran munafikan Madina ya ce ba mu ga muku ba, an gama da shi tun ma ba yi magana ba, tun ba fara magana ba. She mai wanda ke haikar rakumi yana kabbara, ya ce manzo Allah ya ce in zo in ba ku labari an ci nasara kan Qurayshawa.
Allahu Akbar.
Umayya ya faɗi, Ubay ibn Khalaf ya faɗi, wani ya faɗi, Utba ya faɗi, wani ya faɗi, Abu Jahal ma an kashe shi.
Dole.
Haka ake kabbara cikin Madina.
Allahu Akbar.
Sannan manzo Allah da kanshi ta koyi shigo Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Abdullahi ibn Ubay bin Salul ya ji labarin, sannan kaga da manzo Allah ya ci nasarar nan, labarin cin wanga nasara 300 su yi ma 1000, labarin ya yadu ko ina, ƙasashen Larabawa, kauyukan Larabawa, sansanin Makka da Madina duka labari ya kai cewa Qurayshawa da sojojin Qurayshawa 1000 and something sun sha kashi, sun dandani kudansu hannun manzo Allah su 300 and something. Labari ya bi ko ina, shekarar manzo Allah haiba, ya kara da manzo Allah ɗaukaka, ya kara saka tsoron manzo Allah cikin zukatan kafirai. Manzo Allah ya ɗaukaka ko ina Muhammad, ko ina mu haka kake jin sunan manzo Allah. To kaga munafiki ko ku lura da shi, shi inda ɗaukaka yake ko bai son wurin ya je wurin. Manzo Allah na shigowa cikin Madina, labari ya kai anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatala sanadida kuffar Quraish. Manzo Allah ya kashe manya-manyan Quraish, ya zuba su cikin rijiya, dukkan su zuba su cikin rijiya.
Dole.
Manzo Allah ya je magana da su ma, ya ce Abu Jahal, Umayya, fulan wa fulan, alam aqul lakum, ban gaya muku ba. Abu Jahal, ban gaya maka ba. Umayya, ina maka magana baka ji. Wani, ina maka magana baka ji. She Umar ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, amwat sun mutu, matattu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce ya Umar, ya Umar. Umar ya ce na'am ya Rasulullah. Ya ce sun fi ka ji abin da nake faɗi, sun fi ka ji.
Allahu Akbar.
Sai na tuna da Annabi Shu'aib Yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi nasiha, yayi nasiha, su mutane shi suka kiya, suka kiya, suka kiya. Ubangiji Allah ya aiko da azaba, Allah ya dirkake su, she ya koma ga sunan kwakwance sun mumutu. Daga jikan kakan baban rafani, she rafanin shi, she kakan umman shi, yayan baban shi, kanin baban umma, wane ne, ga sunan su ne sun mumutu suna kwakwance. She ya ce ya qaumi لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Allahu Akbar.
لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. نجاك آية تكيكو أدوبة من ya ce ya qaumi, ya ku mutane, sun mutu fa, sun mutu suna kwance fa. Shi ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablaghtukum risalati rabbi, saƙon Allah na gaya muku, wa nasahtu lakum, na muku nasiha.
Na'am.
Fa kaifa asa ala qaumin kafirin. Na muku bayani, na muku nasiha, kuka kiji, kuka mutu kan kafircin, azaba ya cika da ku, kuka mutu. Yanzu wai dan zo kan kafirin da Allah ya kashe ni Annabi Shu'aibu, bawan Allah, ba annabin Allah, da ni da mabiyin Allah, ranmu ya bata don kafirai sun mutu. Ta yaya zai wannan?
Sam.
Kaga ashin kafiri ya mutu ba tausayin shi.
Samma.
Don da wai kamata ya ji tausayi Annabi Shu'aib.
Eh.
Sannan Annabi Shu'aib nan ko mutane shi kenan, dangin shi ne, amma ya ce ku kafirai ne, na muku nasiha kun kiya. Fa kaifa asa ala qaumin kafirin. Kafirai mushrikai, sha ce ga wani mushriki, tantirin mushriki, wanda ke cin mutuncin Allah, wanda ke ma Allah fito na fito, dan bid'a da bai da kunya ya mutu, wai ahli sunna zai ce to jama'a wallahi mun ji batun mutuwan wani, kaifa na'sa ala qaumin kafirin. Ta yaya zaka je kana jin tausayin mushriki dan bid'a wanda suke cewa in Allah ya kuskure suke duba wani wuri su yi gyara, wanga ya mutu wai musulmi na gani a ji tausayin shi na banza.
Eh.
Wannan ya mutu a banza,
Allahu Akbar.
ya mutu me a banza.
Banza.
Fa kaifa asa ala qaumin kafirin. Annabi Muhammad ce ga kudan shi labari, manzo Allah ya shigo Makka, manzo Allah ya shigo Madina da ɗaukaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi Ubay bin Salul ya ce kai, mutumin gafa tunda ya ci nasara, bar mu je mai mu baya. To mamakin da ni na yi ne cikin wanga al'amari, kun san dai bai so manzo Allah, bai son addini, komi bai burge shi.
Eh.
Ya za ka shiga cikin mutanen da baka son su?
To.
Kun san lamarin mutum na da ban mamaki fa.
Sosai ma.
Shi yasa yanzu tambayan ne ni da ku duka baki ɗaya, wanda baka son shi me zaka shiga cikin rayuwar shi kai?
Eh.
Ko da malatif baka son mutum bai burge ka, ko abin shi duka na baka haushi, bai da tiyasiya, bai ganewa, bai san abin da suke ci, me zaka shiga cikin rayuwar shi kai?
Na'am. Allahu Akbar.
In ka san wa'anga mutanen ba mutanen kirki ba ne, ko abin da suke yi shirme ne, ja jikinka ka bar su.
Na'am. Eh. Kwarai.
In baka amince da mutum ba, me zaka je cikin rayuwar shi kai? Yanzu don Allah baka so na, me zaka shiga cikin rayuwa na kai?
Sam.
Ban son ka me, wallahi ni Allah ya jarabce ni wani abu, ina gode ma Allah. Wallahi in baka burge ni ko kallon ka ban yi,
Sam. Kwarai.
ban iya leke leke ba fawo.
Haka ne.
Wallahi akwai wanda na iya ransa da Allah shekara guda ni ban gan shi da ido na ba.
Na'am.
Ko kan Facebook ga, in dai na san wani, hatta ma in na san ta kanka an gan shi, shan gama kai shi duka blocking.
Allahu Akbar.
Duba kaga rayuwa in baka da irin wannan principle ka gaji, ka gaji, ka gaji.
Dole.
To Abdullahi Ubay bin Salul, irin waɗanda ba su son mutane kuma suna shiga cikin rayuwar sunna, akida ne na Abdullahi Ubay bin Salul.
Na'am.
Duba manzo Allah ne enemy number one, amma ya je mai mubaya. Manzo Allah bai taba ganin wannan ba. Farko manzo Allah ya ga wannan al'amari kenan. Mutum bai son abu ya shiga cikin abin, domin waɗanda suke so sun zo, su Abubakar da Umar da Uthman, Khadija, Ali bin Abi Talib sun imani. Waɗanda ba su so, Abu Jahal, Umayya, Uqba sun me sun ja jiki. To yanzu kai baka so, me kamata kai? Shi shigo ciki. Kisa yayi ban mamaki baka son ahlus sunna, Ba su burge ka, an shirme ne, me za ka yi cikin tafiyan sunna?
Wallahi. Kwarai.
Ta cikin kabarin kaman mu. In ana tafiyan su, wallahi mu ma Ahlus sunna ne o, wallahi mu duka, amma in baka son mu, ta ciki kabar mu. Kuma Allah ya ba muna cikin gari freedom of religion.
Kwarai.
In sunna bai burge ka, ki tafiyanka, ka ƙyale mu Ahlus sunna, mu yan shirme, a ƙyale mu yi shirme mu. To amma Abdullahi Ubay bin Salul ya ce bar in shiga, yanzu zan tambaye ku wanga shiga me za shi yi? Ga abin da za shi yi. She fara wanda ke ce fa, ka jiwo wanda yake ce ma manzon Allah irje ila rahlik, je gida. Wanda ya zo maka faksus alaihi, ka karanta mai Qur'ani da hadisan. Amma yanzu ina muku labarin ga da manzon Allah ya fito Badar ya zo ya ci nasara. Shi sa ka ji tsoron waɗanda suke nuna maka soyayya bayan Allah ya ɗaukaka ka. Wallahi waɗanda suke nuna maka soyayya bayan Allah ya ɗaukaka ka, duba ka ji tsoron irin wannan mutane. Akwai wani sun kana go through abu shi su kama su ganka ba, su ja jiki suna Allah Allah ka samu matsala, amma da Ubangiji Allah ya sallame ka, Ubangiji Allah fi da ka, wallahi muna tare da kai, baka ji mu ba ko wallahi abin da ya faru na mun damu. Kariya suke yi.
Allahu Akbar.
Kariya suke yi.
Wallahi.
Kariya suke yi. Kariya suke yi. Manzo Allah ya fara khutuban juma'a. Manzo Allah ya hawo minbari. Shi manzo Allah ya khutuba. Manzo Allah ya khutuba ya kare. Ya sauka kan minbari. Ku ji mamaki da ke faruwa. Shi tun da manzo Allah na sauka kan minbari, shi Abdullahi ibn Ubay shi ya tashi, assalamu alaikum ya jama'a. Manzo Allah ya kare yana zaune. Shi ce ya jama'a, hadha rasulullah.
Yo Allah.
Ce kun ga wanga mutumin ga ma'aikin Allah ne, manzon Allah ne, mutumin Allah ne. Jama'a in ba ku bi shi ba wa za ku bi?
Yo Allah.
Wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Yatazahar, yana bayyanawa ga zalaka, yana magana, yana gyara, yana har abin ya bashi ɗaukaka. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan mala, ana cikin Madina, ana cikin Madina. Bai so abin da zai faru manzo Allah ya fita ya je yaki, bai so. Yakin Badar ko da aka yi, shi Ubangiji Allah ya sake jarabta. Domin Allah bai barin mumine su zauna shi da jarabta.
Dole.
Shi aka wayi gari aka ce ga Abu Sufyan ya kiya yana zuwa, da Abu Sufyan da Ikrima da Khalid ibn Walid da manya-manyan kafirai duka sun shirya, sun ce da su zo su shafansa har cikin Madina. Da sojoji farko nawa suka zo da shi? 1000 ko? Wanga sun zo da 3000 plus. Annabi Muhammad da labari ya kai ga manzo Allah, shi manzo Allah ya saya cikin Madina, manzo Allah ya hau kan minbari. Manzo Allah yayi khutuba, yayi khutuba, sahabbai suka cika. Manzo Allah ce to ga mutanen Qurayshawa dawowa, sun ce da zo su shafansa, domin tun da suka koma makoki suke yi, yanzu suna dawowa su zo su shafansa. Shi yasa yanzu ashiru ilayya ibadallah, ku bani shawara. Amma ni manzo Allah shawara na ne, shawara na ne, mu shirya sosai, mu yi shirin yaki, mu shirya dabarunmu, mu zauna cikin Madina, in sun zo mu kai musu hari. Dama mun fi su sanin cikin Madina. Abdullahi Ubay bin Salul ya tashi ya ce ni ma ra'ayina ne a zauna cikin Madina, ka afta cikin Madina. Malam shai irin sahabbai irin su Hamza da sauran sahabbai suka tashi suka ce ya Rasulullah, mun samu labari mutane na biyo mu, ko ba su kai ba, mu zauna su shigo cikin gidajenmu. Na shawaran da muke bayarwa ne manzo Allah, mu tashi mu bi su inda suke.
Allahu Akbar.
Ka gani kamar abin na da kamar wangan ra'ayi na da me shi wanga ya tashi ya ce a bi su, wani ya ce a bi su, a kai musu hari, hum rijal wa nahnu rijal, su wane ne sun fitine mu, sun da mu bi su, a bi su, a bi su, a bi su. Manzo Allah ya tashi ya ce a bi su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi bin Salul ya zani yayi lem. Manzo Allah ya shiga ya ce na sha samin kayan yaki. Manzo Allah ya kaka sa mai kayan yaki, ya sa kayan yaki, ya sa kayan yaki, ya sa garkuwan shi. Manzo Allah ya sa kwalkwali, ya doki sulke da komi, ga mashi da komi. Manzo Allah ya fito. Manzo Allah na fitowa, kaga namiji ya fito. Wallahi in an tara sahabbai ba namiji irin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kan manzo Allah ya fito, shi manzo Allah ya ga masallaci yayi shiru. Manzo Allah ya ce lafiya? Suka ce manzo Allah, wallahi bayan da ka shiga Shi muka ji kamar mun yi kuskure. Da kake magana bai ce mu bai kamata mu ce komai ba, kata mu saurare ka. Amma mun ga alaman kaman ra'ayin abisun nan ba ra'ayinmu ba ne, ra'ayinka ne, ba ra'ayinka ba ne, ra'ayinmu ne, amma kai confirming. Yanzu manzo Allah mun dawo rakiyar ra'ayinmu, mun komo kan ra'ayinka, shi yasa mu zauna mu jira su zo. Manzo Allah ya ce kalla, babu annabin da Ubangiji Allah ya taba aikowa ranan yaki ya kai har ya shige sa kayan yaki ya fidda kayan yaki, ya ce tun da kun ga na sa kayan yaƙin ga, to ba zan fidda shi ba, sha Allah ya yi hukunci tsakani da kafirai.
Allahu Akbar.
Tun da an ce fita fita ne kawai.
Kawai.
Ranan ka sha mamaki. Manzo Allah ya khutuba, ya yi khutuba, manzo Allah ya kafa camp. Kan manzo Allah ya duba camp na an tara sojoji daidai 1000. Wancan yaƙin Badar sojoji nawa? Wanga yaƙin kuma nawa? 1000. Kasan an samu kaman 3 times the number, ko ba ka ba? Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, Abdullahi Ubay bin Salul yana cikin tafiya, hankalin shi tashe, bai son ashe bai son Quraishawa su gan shi tare da su manzon Allah. Hey! Manzon Allah bai taɓa sani ruwan ga mutum ba. Yasa munafikinka in makiya wanda yake abokanan shi bai son a ga kai da shi.
Eh.
Yana zo yana tunani, yana tunani, ya zan yi, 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 ya zan yi. Shikenan kaji 1000 na shi fara cewa maganan ga mun yi magana, an ba da shawara, an ba da shawara, an dace a zauna, an dace a zauna. Shikenan shi a tashi kuma a ce wai za a tafi, alama naqtul anfusana ma nadri, alama naqtul anfusana. Shi yana ce ma wanda suke tare da shi cikin grupin da yake, ya ce ni ban sani ba wani irin addini ke ga. Mutum guda ya zo ya ce an aiko mai abu, yana ta faɗi maganganu, za mu tashi mu je mu kashe kanmu kawai saboda wanga. Ya ce abin da yana gaya da jama'a, ya ce jama'a kun san ma abin da ke ban mamaki da shi, yara ƙananan ga su ba da shawara, ni kuma ba da shawara, a bar ra'ayina a kama na yara kamar iri na Abdullahi Ubay bin Salul. Shi suna cewa abin da ya abin da abin kaza, ya ce da ni shawara na ne fa mu koma. Manzo Allah na gaba, su suna baya. Ni shawara na mu koma, koma ga matanmu, ga yaranmu, muna zaman lafiya. Muhammad ya zo ya doke mu, mu 1000 zai kai mu fagen Uhud a ji ayi aiki. Mu kashe alama kan me ina son ba, ina son tambaye ku jama'a, yanzu mutuwan ga kan me za mu mutu? Da mun san muka mutu mun mutu ne don kabilan Khazraj, mun mutu kan kabilan Aus, to wanga wa za mu mutu mu ba? Muna zaman lafiya, mutum ya zo ya kawo tashin hankali, zai ɗauke mu ya kai mu fagen yaki, sannan mu ba da ra'ayi, a yadda da ra'ayin, a shiga a komo, a ƙyale mu a birayin yara. Habba, cin zarafi ne, ga reni ga mutuwa.
Oyo.
Ya ta maganan ga, ya ta maganan ga, kun san dangerous munafiki, shi ya samu wasu cikin ku.
Mm.
Abin da sa munafiki ke da ban tsoro kenan. Shi sa munafikin sunna wallahi ya fi mushrikan sunna ban tsoro. Shi yayi kaman ya ta dokan bakin shi, ya ta naito wasu maganganu, ya doke dagule lissafin sunna da shi. Kan a duba, manzala ya kai fagen yaki, manzala na shirya sojoji, manzala zai juya ya duba sojojin da suka bar cikin sojojin manzon Allah 300 sun fita. Manzala ya ce ina suke? Kan a duba fa sun koma Madina suna zaune. Ya ce kun gabar mu gaya muku, in ya ci nasara ya zo mu samu wani magana mu gaya mai, in bai ci nasara ba yanzu mu ne dama 'yan Madina mu yi zaman mu. Aka je yaƙin kuwa su manzan Allah aka yi, aka buga, aka buga, wayan suka dan saba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hamza ya mutu, Anas bin Nadr ya mutu, Hamza ya mutu, Anas bin Nadr, Mus'ab bin Umair, su baban Jabir bin Abdullah, Abdullah bin Haram, sabon manzala daidai 70 suka mutu. Manzala ya ji rauni, aka yi kaza, aka yi kaza, yana gida ya ce to kun gani ko ina ba ku ra'ayi, gaya muku, ina ba ku ra'ayi, kun gani, kun gani, kun ga mu da muka zauna wanga bai cika da mu ba, da mun mutu kenan banza. Hamza ya mutu, Anas bin Nadr ya mutu, Muhammadu ma ya ji rauni.
Shi yayi kamar wato wani rauni ya shigo cikin me tafiyan addinin musulunci a zahiri kenan. Al'amari yayi ban tausayi. Sabon manzala na kwakwance, an fifid da hannu, an yanyanka hanci, an babbata kunnuwa, an shiga cikin warata, an shiga cikin jarabta. Tafiya haka yake, ana iya a yi wani lokaci Allah ya sauko da jarabta kamar duniya ku ne mutanen banza, amma wallahi ku ne ko kwafi kowa kirki.
Allahu Akbar. Tabbas.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata manzon Allah, manzon Allah yayi nasiha, yayi komai, aka tashi za a koma. Labari ya zo Abu Sufyan na kuma komowa. Manzon Allah ya ce Abu Sufyan na komowa, Allah ya ce mu kuma koma. Hannu wani bai da kafa, wani ya ji ciwo hannu, kuma manzo Allah ya ce waɗanda suka yi yaƙin nan su ake son su koma, kuma gashi an ji ciwo, wani bai da kafa, bai yayi tafiya, she doki hannun shi ya jingine ma danwan shi, ya riƙa takobi da hannu, ya ce mu je.
Wayyo.
Ana ce musu Abu Sufyan na zuwa, Abu Sufyan na zuwa, Abu Sufyan na zuwa. Sabai na cewa wallahi hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allahu Akbar.
Wani ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, wani ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi Allah ya aiko da aya, alladhina qala lahumun nas inna an-nas qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allahu Akbar.
Da suke ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, shi Allah ya ɗauki tsoron musulmai ya jefa zuciyarsu Abu Sufyan. Sai aka komo Madina. Ana dawowa Madina, kun san manzo Allah dama na ce muku yayi hutuba ya kare, wa ke tashi? Ubay bin Salul shi ke tashi.
Yana.
Da wanga al'amarin ya faru, manzo Allah ya komo Madina. Yanzu manzo Allah ya yi hutuban Juma'a ya kare, Juma'a ya kai, manzo Allah ya yi hutuba ya kare. Manzo Allah na zama she mike. Sabbai suka tashi suka ce zauna munafiki,
Allahu Akbar. Tabbas.
zauna, ka buga kafadan, zauna, kai ba kai kai kaza ba, ba kai kai kaza ba, ba kai kai kaza ba. Manzo Allah na mamaki kaman ya baka son me kake yi cikin mu? Inna li manzo Allah bai taba ganin irin ga mutum ba shi wannan rana, wanda bai son ka ya kusa da kai don ya tuce ka. Abin na da ban mamaki, kan shi aka fara fa. To daga nan bayan Allah shela Allah harkokin Abdullahi bin Salul ya fara mai mu'amaratin shi ya fara bayyana, ya fara bayyana, ya fara bayyana, ya fara bayyana, har aka wayi gari wata ranan aka je yaki da ake kiransa Ghazwatu Banil Mustaliq. An je yaƙin ana dawowa, sai aka samu sahabban Annabi Muhammad da mutumin Madina da mutumin Makka suka irin wasa, irin ana mizahin nan, irin kasa ana ya ana wasa, she a wayi gari wasa ya zama fada. Ana nan, ana nan, ana nan cikin wasan, she wasan ya zo ya zama kamar yaki. Har guda ya ce ya lal ansar, guda ya ce ya ku mutanen Madina ku zo, guda kuma ya ce ya ku mutanen Makka ku zo. Shikenan malam shabin ya zama kamar tashin hankali. Kai bayan abin ma ya zama me? Ya zama tashin hankali, har za a yi rigima, har za a kashe juna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari ya kai wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya tara su, manzon Allah ya ce abi da'wal jahiliya. Bayan Ubangiji Allah ya fidda mu cikin maguzanci in the pre-Islamic era, ya kawo mu cikin Islamic era, za ku koma ku zama jahilai. Batun yalal ansar, yalal muhajirin ya taso ai. Yanzu kowa da kowa Allah ne manzon Allah. Yanzu batun aqidatu ahli sunna ne. Yanzu ba batun ni ne kabila kaza ko ni ne kabila kaza ko ga inda na fito, da'awal jahiliya. Ni bari bari ne, ni bahaushe ne, ni kaza ne, da'awal jahiliya. In ana tafiyan sunna ba wannan.
Sam.
In ana tafiyan sunna ba me? Ba wannan. Ni ba Gombe ne, ni Farfar ne, ni Busanga ne, ni Babarbare ne, ni Fulani ne. In ana tafiyan sunna, in kaga mutum ya fara wannan da'awal jahiliya. Da'awal jahiliya, mu duka Ahlus sunna ne. In za ba da masayi ba tunanin wane ne wa. In za ka ba da masayi ana cikin tafiya baka tunanin wane ne kabila na. A'a, waye cancanci. Wanga ma yana damun tafiyan addini musulunci. Kaga wani in za ba da masayi in ba dan kabilan shi ba bayarwa.
Eh.
Dawal jahiliya.
Kwarai.
Manzo Allah yayi nasiha, yayi nasiha, yayi nasiha, har ansar suka zauna suna kuka.
Ansar na kuka, muhajirun na kuka. Shi manzo Allah ya ga kamar da a zauna fira yayi yawa, yayi me ya kawo ƙananan magana. Manzo Allah ya ce ai zama ne da jin daɗi da shaƙatawa shi ya kawo hakin wanga, to a tashi a wuce. Manzo Allah ya bar aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka yi tafiya. An ce an kai kwana 3 ana tafiya ba kwana. Da aka gaji manzo Allah ya ce a huta. Da manzo Allah ya ce a hutan malan da uwan ya samu nan, da manzo Allah ya ce a huta bayan minti ne kowa ya bacci.
Allahu Akbar.
Ai shekaji she kana da energy.
Kwarai.
To amma munafiki munafiki ne. Shi labari ya kai gare shi. Shi ya ce a wani zo ya gaya ya ce Abdullahi bin Salul, ai dalilin da muka yi tafiyan nan kaza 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 ne, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Shi ya ce a abin da ya faru kenan. Ya ce eh, abin da ya faru kenan. Wani ya ce kaza, da wani ya ce kaza, shi kuma wani ya ce kaza. Shi kiki kaka manzo Allah ya zo ya shiga tsakani yayi kaza. Shi ya ce a shi da kuma da labari ba. Har ya ce aw qad fa'aluha, ya ce har mutumin Makka ya iya cire muryan shi kan mutumin Madina. Shi ya ce haula il muhajirun, ya ce wayan ga muhajirai, muhajirai muna zaman mu ku fito Makka ku zo Madina. Aw fa'aluha aw qad fa'aluha, shi ce katharuna fi biladina, kun shigo garin mu, ku zo ka mamaye garin mu. Wasaru ya'kuluna min khairatina wa nafasuna fi wa nafasuna, suka zo suna cin abincin mu, alherin mu, su kwana cikin gidajen mu, su ci abincin mu. Thumma yuriduna an yatghaw alaina, yanzu sun yi ƙarfi suna neman su yi ta'addanci akan mu. Malam ya ce fa'arada an yuhyi al-asabiyyata wa yu'idaha, yayi fama yayi komo da ya motsa asabiya, kabilanci. Kabilanci shi yasa in kaga ana rigima addini wani ya sa kabilanci ciki ba ma guje ne.
Na'am.
Kun gane karatu? Sannan kaga ana batun addini cikin tafiyan sunna wani na kawo batun kabilanci, wato wanga waye batun kabilancin Abdullahi bin Mas'ud munafikin tafiyan sunna ne.
Dole.
She ya ce la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Yace ku jira she mun kai Madina, she mun kai Madina mun ga kaskantattu waɗanda Ubangiji Allah ya ɗaukaka madaukaka citizens Madina, she sun nuna wane ne kaskantacce cikin Madina, she an ga wake da Madina. Maluma suka ce da yawan ga magana ba da kowa yake ba, da manzo Allah yake. Har ya ce ma wanda suke kusa da shi, ya ce la tunfiqu ala man inda rasulillah, ya ce ai ku ke ba da sadaka, an ce fi sabilillah ne ku je ku bayar, in batun zakka ne je ku je ku bayar. Shawaran da nake ba ku ne, tunda da taimakon ku yake zama, ku barwa da taimakon.
Wayyo.
In ya ce fi sabilillah ka bayar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya siya kan mimbari kowane irin kuwa zai yi, la tunfiqu man inda rasulillah, ka ku bayar. Dama akwai kauya wanda ke zuwa manzo Allah ya ba su kyauta, ka ku ba da kuɗin, in sun zo ba kyautan musulunci koma baya. Yayi irin wanga maganganu duka baki ɗaya, yana cikin irin wanga maganan, yana cikin irin wanga magana, har labari ya kai da yake irin wanga magana ko wani yaro cikin su she ce a yanzu ka duba mu kana irin magana manzo Allah gaban mu, la arfa'annaka ila rasulillah, wallahi na jan da manzo Allah abin da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaron ya tashi je da manzo Allah, ya ce manzo Allah da muke zaune Abdullahi Ubay bin Salul ya ce la in raja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, shi ya faɗi, ya kuma ce la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Shi yasa na zo in gaya maka manzo Allah ga munafincin da Abdullahi Ubay bin Salul yayi. Ya tako da babbar riga ya kai gaban manzon Allah, ya ce manzon Allah abin da yaron ya faɗi duka ban faɗi ba, karya ne, yara kanana kenan masu game-game, masu kaza kaza, masu zafin kai, masu kaza kaza. Manzo Allah har wa'ansu suka ce manzo Allah, wa'anda suke zaune suka ce manzo Allah yaron ga zai sa Abdullahi Ubay bin Salul magana ne. Manzo Allah ce to shikenan kai wani Zaid bin Arkam kenan, ya ce Zaid bin Arkam tafi, maganan da aka yi an ce ba haka ba ne, wuce ka tafi. Zaid bin Arkam ya ce ban taba shiga cikin damuwa kamar wannan ranan ba. Wallahi kowa na kallon shi dan tashin hankali, kowa na kallon shi kamar munafiki ya zo yayi gulma, haka ake ta kallon shi, Zaid yayi kaza, Zaid yayi kaza, Zaid yayi kaza, Zaid yayi kaza, ran Zaid ya bata. Har Zaid ina jin kaman cikin maganan da Zaid ma yayi, Zaid ya daga hannu ya ce ya Allah ina rukunka, ya Allah kai ne Allah, ya Allah ka nuna karyan makaryaci da gaskiyan mai gaskiya.
Allahu Akbar.
Akwai wani lokacin kuma haka nan da suka yi wani munafunci. Daya daga cikin sahabbai ya ce manzo Allah ya ce ya Allah ka bayyana gaskiyar mai gaskiya da karyan mai karya. Manzo Allah ya daga ya ce amin ya Allah. Zaid bin Arqam na gama maganan ya je yana zaune ya manta ma Abdullahi bin Ubay bin Salul kuma ya ji daɗi yana daddaga kai. Malam shaga Jibril ya sauko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Allahu Akbar.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allahu Akbar.
Da Allah zai fallasa Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi Allah ya ce humul ladhina yaqul. Ai ka san dama Zaid bin Arqam ya gyara manzo Allah ya ce la tunfiqu ala man inda rasulillah ko shi Allah ya sauko da kai wallahi munafiki bai ji daɗi ba.
Sama.
Allah ya nakala yadda maganan ta fito bakin Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce la tunfiqu ala man inda rasulillah. Shi Allah ya ce maganan da ya faru na humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. Allah ce magana Abdullahi bin Ubay bin Salul na sha Allah ce ga kuma guda zan gaya maka yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal walillahi al-'izzatu wa lirasulihi وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allahu Akbar.
الله يتي زيد بن أرقم آية يا سوكو يا تبتد كاي gaskiya.
Allah.
Abdullahi bin Salul gashi Allah ya kira kan munafiq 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 munafiq. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Sahabbai hankalinsu ya tashi. Su Umar suka ce manzo Allah a ba mu dama a kashe shi, a kashe shi don Allah ya fallasa shi, asiri ya tonu.
Na'am.
Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Da'ahu la yatahaddathu an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba. Manzo Allah ya ce abin da ke bani tsoro da al'amarin shi, kowa ya ga yayi imani yana tare da mu. Mutane sun ce yanzu Muhammadu ma sabban shi wanda suke sallah tare da su yake kashewa, shi yasa kowar mu ƙyale shi. Ana kai Madina, za a shiga Madina, she labari ya kai zuwa ga dan Abdullahi Ubay bin Salul.
Na'am.
Sunan shi Abdullah ibn Abdullahi bin Ubay bin Salul. Yukhrijul hayya min al-mayyit. Rayayye ya fito cikin matacce, musulmi ya fito cikin mushriki. She ce ya Rasulullah, ya ce ya kai Annabi Muhammad, dan Abdullahi Ubay bin Salul fa manzo Allah na zo ne, she shigo takobi na hannun shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Yace manzo Allah na zo wurinka ne, labari ya kai gare ni kamar cewa kana so a kashe babana. Labari ya kai gare ni babana yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ya cancanci mutuwa. Yace ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, wallahi ka gani Abdullah, laqad alimat al-Madina, Madina gaba ne kowa ya sani ba yaro mai biyayya ga baban shi kai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma manzo Allah ina son ka sani, hankalina, zuciyata, Ido na bai iya yana kallon wanda zai kashe babana yana kai kawo, ban yawa. Manzo Allah, yanzu in ka sa wani ya kashe babana ina kallon shi, manzo Allah ban iyawa sam, ban iyawa babana in ga wanda ya kashe babana kai kawo, ban iyawa. Shi sa manzo Allah ga proposal da zan baka. Manzo Allah ya tabbata a kashe shi, ba ni dama ni zan kashe shi baka.
Allahu Akbar.
Manzo Allah da ba ya ce manzo Allah in wanga kuma na san yayi munafunci kuma ayoyi sun sauko, na tabbatar babana munafiki ne. Sai sa manzo Allah ni abin da nake son gaya maka ne, in za a kashe shi kaka bar wani ya kashe shi, balle har in samu damuwa da me shi har Allah ya hushi da ni, bar ni da kaina in fidda wuyan dan iskan kawo maka.
Kawai.
Kawai magana ya kare.
Namiji.
Manzo Allah ya duba shi ya ce bal nasbir, bar mu yi hankuri da shi mu je sannu hankali.
Insha Allah.
Don Allah wa'anga irin wanga a ce wai in ya rawaito magana wurin manzo Allah ba tabbas, wanda ke neman ya kashe baban shi fa, don Allah akwai mai gaskiya da kai irin wannan?
Sam.
Yanzu ka ji fa ana addinin gama fa, wani in baban shi dan bid'a ne ko wani batun darika ne, eh wallahi babana na wurin su, ba cikin su muka tashi, wai wallahi wanda muke tare da sun gani ban musu kallo mushrikai. Kai ne Qur'ani.
Sam.
In Qur'ani ya ce da mutum mushriki ne, dan ubanka kai ka ce ba mushriki ba ne.
Sam.
Wato in ana taba Allah ba ruwan wani, amma in an taba shi yanzu aka dewa suna gaba don an taba su. In wani kato ya taba Allah har ana cewa a ce wai in an taba Allah ba ruwan mai shi, ba ruwan in mutum ya taba Allah ba ruwan sarautan shi, ba ruwan shekarun shi, ba ruwan girman shi. In mun ya taba Allah ana dawo da shi ne, ana kawo shi bayan a nuna mai ya taba Allah.
Dole.
Amma wai in kana ganin akwai inda mutum ke kaiwa ko me yayi ba komi, to bari ya ɗauki hannun shi ya sa cikin rigar matan kai ta mamanta. E ko dai sha gani ya komi ne ko ba komi ba ne.
Na'am. Na'am.
Yayi abin da muna shiga wani shegantaka mutum a mai abe yi, amma an taba Allah yanzu da Allah ga mutum ya girma ko babban mutum ne kana ganin darajar shi, she matanka na wucewa she ya taba mamanta, akwai girma kuma.
Sam. Sam.
To da Mamman matanka da kadaitakan Allah wanda yake da girma?
Allah.
Ka ci wani siya don Allah. Watan kai in an maka kishiya baka me? A don taba maman nan kai nake tabawa. Shi wani yayi haka. Ka damu ko aka damuwa? Ba abokinka ba ne, ranka zai bata da shi lafiya don ya maka kishiya.
Na damu. Kwarai.
Ko ranka ya bata, ba ruwanka ko sarkin garin ko sarkin Ghana ne, ko ba ka ba?
Na'am.
Haka ne.
To haka ne in an taba Allah ba ruwanmu da shekaru wanda ya taba Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ba ruwanmu da girman wanda ya taba Allah.
Dole.
She mun jawo shi mun aje shi mun bari ya gane ya taba Allah. Ko uban wane ne?
Kwarai.
Abdullahi yaron ne ya ce manzo Allah barin kashe shin kawo maka. Ni na yi maganin shi baka. Shi yasa Allah ya ce kaga ire-iren wa'annan ka ce musu ni Allah na ce radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha.
Allahu Akbar.
Ka ce ni Allah na yadda da su, su ma sun yadda da ni. Kuna ji munafunci suka yi ne. Abubuwan da aka muna cikin rayuwar mu ba mu yadda. Da an yi wani magana kare ya taba ka ranka ya bata, da an ƙwace wani abin ka kadan ranka ya bata, mun gau. Amma da an taba Allah wai a bi usulubi. Amma kai naka dai kana gaba, ba mu shiri da juna saboda an tattaba mun tattaba juna ko ba ka ba?
Kwarai.
Amma an taba Allah wai lokacin da ya usulubi, wannan usulubin ya ci gidansu.
Dole.
Wanda ma bai dacewa da mu to rashin dacewa da mun na ya ci gidan shi shi ma.
Wallahi.
Na ruwa da wannan an taba Allah za a ja na fada Allah yanzu da zo kuma ana batun tunda an taba Allah ba mu gani.
Kwarai.
She mun kwaco hakkin nan kuma ba ko da mun kwaco hakkin ma ba ruwan Allah. Wannan kwaco hakkin nan barin ga muku zai zama mana hujja ne gaban Allah. Don ko ba kai ma Allah ba yayi abin shi, amma zai tambaye ka ne da aka min me kai. Kamar baban ka ya tambaye ka da wani ya zage ni kana sai me kai. Abdullahi Bubai bin Salul yaron ne ce ba manzala ce kaka kashe shi, mu tafi sannu a hankali. Ya bari bai bari ba. Munafiki bai ne bai bari.
Bai bari.
Da ya she yaron ya bi shi zai shigo Madina, yaron ya bi shi. Malam shega an sa mai wuka nan, wukan na ci ko haka yayi ya gashi.
Shi ya ce kai Abdullah lafiya? Ya ce lafiya, kai ka zagi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya ce don na zagi manzo Allah? Ya ce eh. Me kake nufi? Ya ce abin da nike nufi ne ina son ka gane kai babana kai kaskantaccen mutum ne. Manzo huwal a'az wa antal azal. Manzo Allah ne maɗaukaki, kai babana makaskancin banza.
Allahu Akbar.
Haka yake kallon yaro. Ya ce baba barin gaya maka wani abu ka gane, yanzu haka baka shiga Madina. Ya ce ba ni dama. Ya ce baka shiga. Ai ka ce an kai Madina an gane dan Madina ko? To yau zan gwada maka wane ne dan Madina, wane ne ba dan Madina ba.
Allahu Akbar.
Zai motsa. Ya ce wallahi in ka motsa jijiyan wuyanka ya sinke. Kaga ni danka ne, na fi ka ƙarfi, na kashe ka nan. Ya ce to baka motsa ya zai? Ya ce she manzo Allah ya baka dama. Labari ya kai wurin manzo Allah, Abdullah ya tare Abdullah, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Manzo Allah ya sheko da gudu. Manzo Allah ya ce Abdullah lafiya, ba na ce a ƙyale shi ba. Ya ce manzo Allah eh. Ya ce ya ka tare shi? Ya ce manzo Allah ya ce antal azal, kai ne kaskantacce, shine a az. To yanzu ina son nuna mai wane ke da Madina, wane ne dan Madina, wake da Madina.
Dole.
Manzo Allah ya ce yaro me kake nufi? Ya ce manzo Allah ce mai ya shigo sannan bar ya shigo. Manzo Allah ya ce yaro sauke takobi, ya sauke ta. Ya ce Abdullah shiga, sai ya shiga.
Allahu Akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin wanga Allah ba su gidan aljanna. Kun ga inda ake yi, haka ake shiga aljanna. Ba compromising cikin tafiyar sunna. Ya kamata sunna, aqidatu ahli sunna yafi maka komi, yafi maka kanka da babanka da ummanka da danginka da kabilanka.
Kwarai.
Dole.
Wanga abin ya bata mai rai. Duba yana zaune haka jikin shi, bakin shi ke rawa, yana vibrating. Yaro na duba ya kaskanta cikin Madina, Allah ya kaskantar da shi, Allah ya wulaƙanta shi, hankalin shi na tashi, jikin shi na vibrating. Yana cikin zaune ya rin shi ba ce shi ga Safwan bin Mu'attal da Nana Aisha zuwa. She daga kai ya ce asuwa ke ga ka ce Safwan da Nana Aisha. Ce to kaga ai dama da azu ran shi ya bata ko yanzu ya kamata yi me ya retaliate. Shi ce ya za yi Nana Aisha ta saura da irin magana da muke yin nan kenan ka a wayi gari ya jefa da Nana Aisha kalman zina. Wato abin da nake son ku gane ne, yayi da kanshi kaman musulmi yana bin manzon Allah, alhalin zuciyar shi kafirci ke ciki. Kaza mai kan zabo. Kan a duba kwana 40 ya rikitar da gidan manzon Allah da damuwa da bakin ciki. Yayi ma Nana Aisha kazafi. Kazafin da ya ma Nana Aisha, abin da yasa nake son ku gane munafikin sunna ya fi danja da mushriki.
Eh.
Abin da ya ma Nana Aisha nan ya kai har manzon Allah bai san ya me ke tafiya ba. Ko dai ya kai har Abubakar na kuka, ya kai umman Nana Aisha na kuka, Nana Aisha na kuka, sahabbai sun rikice, ya samu wa'ansu sahabbai ma ya rikitar da wa'ansu sahabbai, ya raba Madina guda uku, wanda ba su yadda ba samsam, wanda suna sakiya saka saki, da wanda kuma suka yadda.
Na'am.
Shi kade mutum guda fa ya rikita tafiyan addini. Abu Lahab ya yi wanga, Abu Jahl ya yi wanga, she munafikin cikin ku ke wannan.
Sam. Eh.
Kuma kowa na mai kallon lokacin gafa, kowa na mai kallon dattijon ƙwarai, mutumin ƙwarai. Shi sa in dan sunna zai cutar da sunna, ya fi mushriki ya cutar da sunna.
Dole.
She gashi nan fa malam. Yanzu ya za a gane Safwan na gida yana kuka, Nana shi ta yi kuka, ta yi kuka, ya jefa zina cikin gidan manzon Allah, ya rikice gidan manzon Allah. Manzon Allah bai ci bai sha, manzon Allah bai iya duba idon Nana Aisha, saboda namijin ƙwarai na da kishi. In kaga mutum in mace ta yi abu yana son ta bai kishi, wallahi bai son ta.
Sam.
Irin wanda suka ce mu ba ruwan mu civilization na a'a, in kaga mutum na haka zuciyan alade ya fi nashi. Irin wannan mazan na ma ranar tashin alkiyama manzo Allah ce ba su shiga gidan aljanna shi an shiga da su, su an kankare wannan mugun abu cikin zuciyarsu nan. Shi yasa mace in ta yi abin da bai dace ba game da wa'insu maza, kana nuna mata ne. Kuma wanga al'amarin na fa muna nan shi ba ta yi komai ba fa.
Amma maganan nan kurum, dubarin ga muku maza, kishi maza yafi na mata.
Kwarai.
Wallahi muna mu yi abu mata su yafi, amma namiji in kika riga ki abu ya rasa cikin kunnin shi ko ya rasa cikin idon shi, ko kaga presenter na ce
Allahu Akbar.
in ya riga ya rasa ya bi cikin zuciyan shi, wallahi kina sa kin kare naki. Wallahi ko da ke ke sama kamar wata, in wani abu ya rasa game da wani namiji, to kina wasa ki ne mutuncinki da girmanki da duso ya kare. Shi yasa ko me na mace zaki yi gaban namiji, kaki bar kishi ya shigo ciki. Don kishin namiji, wallahi in an tara mata 1000 da an fidda namiji guda, she na mata 1000 nan da ya suma. She kishi, she ma inda Allah zai fidda kishin maza ya ajiye, ya kifte kishin mata, she mata sun ga da kishi.
Dole.
Kaga manzo Allah matan shi fa ai maganan bai tabbata ba, bai kama da gaskiya ba gaskiya, amma bai san gaibi ba. Har ya ce ya Nana Aisha, ya Aisha, abin da ake faɗin nan in kin taba yi, roki gafara Allah ya yafe miki. Kuma Nana Aisha ta ce, manzon Nana Aisha na ba mu labari, ta ce da aka yi mata wannan maganan nan, in ya zo da yana buɗe ƙofa a Aisha, amma da aka yi wannan maganan in ya buɗe labule, she ce ya take kaifa tikum, she wuce. Wanga magana abin nisa nake try ina bayyanawa, wa ya kawo wanga bala'in? Abdullahi Bubai bin Salul. Shi yasa in munafiki ya shigo cikin sunna ya jefa bala'in sunna, ya jefa wuta, wallahi na ransa da Allah da ya halicce ni, in Allah bai fidda ku ba, ba wanda ya sai fidda ku. Don yanzu akan yan bida suka yi maganganu kama ai mun san su, ko ba ka ba, amma wanda ya kama da kai ya jefa muku wani magana, shi Allah.
Wallahi.
Shi Allah. Yanzu Abu Jahl yayi, ai ba an sa Abu Jahl.
Wallahi.
In Abu Lahab yayi, an sa Abu Lahab. Amma cikin sabon manzo Allah kuma gaskiya ga Safwan da Aisha sun zo su biyu. Shi yasa bala'in da Abdullahi Ubay bin Salul ya jefa cikin wannan gidan nan, rigima yayi rigima, wallahi shin da Allah ya ko Jibril ya sauko. Da Jibril ya sauko, ranan da ma wahayin ke sauka, haka Abubakar jikin shi ke rawa, jikin Abubakar na vibrating. Umman Nana Aisha ita ma hankalinta me tashe. Bayan Allah wani ya tambaya lafiya, dalili shi wayin ga da ke sauka, me Allah zai faɗi? Domin tunda wannan abin ya sauko, tunda wannan maganan ya bullo cikin jama'a, wayi bai sauko ba. Kuma Abdullahi Bubai Husain na zaune ya ji daɗi, kowa ya rikice, ya ce maganin su kenan, kadan kenan. Malam Shega Jibril ya sauko yana yi wa manzo Allah magana, ko kuma a'a an ce wannan wahayin ne ya sauko gaba ɗaya ne, wahayin da ke irin hawan manzo Allah, kaga manzo Allah ya ji yana jin, in ji sabai suna cewa irin wannan wahayi ne yana sauko manzo Allah, manzo Allah na gumi sosai, manzo Allah na zufa. In ka doki na Aisha ta ce irin wannan wahayin nan ya sauko manzo Allah ya taba kamar yana kwance kan kataranta, da irin wahayin ke sauko shi ta ji kamar kataranta zai yi yage. In wanda yake kwance kanta tana ji kamar kataran zai yi yage, ina ga wanda ake sauka ma wahayi. Wato abin da manzo Allah ke yi ya azawa, in an azama al'umman ga duka mun mutu.
Dole.
Abubakar ya haka, wahayin ga me Allah zai faɗi? Umman Nana shi kuma ta ce me Allah zai faɗi? Nana shi ta ce hankali na kwance don na san ban yi ba, kuma Allah bai yiwa ban yi ba ya ce na yi.
Dole.
Kai da yadda da Allah na da daɗi.
Kwarai.
Shi gashi na innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه أربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allahu Akbar.
Allah ya ga aya suna manzo Allah, hankali manzo Allah ya kwanta, ga Abubakar na murna, ga Ummu Nashi na murna, har Ummu Nashi tace ya Aisha kumi ila Rasulillah, ki tashi ki je wurin mijinki. Tace in yi me? Tace ki je ki rungume shi ki gode mai. Tace a'a, ni wanda ya fidda ni shine Allah, shi kadai zan gode mawa.
Allahu Akbar.
Abdullahi Waisan na zaune base zai haka aka ce aya ta sauko kanka, an ce kai munafiki ne. Ya bari? Bai bari ba. Shi yasa munafikan ba su bari.
Samma.
Ya kuma kawo sabo ranar yaƙin ne, ranar yaƙin Ahzab. Shi ma an yi kama ana yi malam. Yakin Ahzab ba taba jarabta cikin yaki kamar irin yaƙin Ahzab ba, domin da Allah zai siffata yaƙin Ahzab, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida.
Allahu Akbar.
Shi Allah ya ce wa idh يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون منافقين إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Yana.
شاء الله ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
كاي كاي والله ba lokaci da wanga magana ne. Allah ya ce walau dukhilat alaihim min aqtariha, da kafiran nan za su shigo cikin Madina. Mun gane ko? Ai kafirai sun kewaye Madina. Shi Allah ce da su Abu Sufyan za su shigo, she su shigo su kama wanga munafikan nan. Summa su'ilul fitna, she mushrikan su ce musu, su Abu Sufyan su ga musu su Abdullahi Ubay bin Salul, ku kafirce ku zama mushrikai. Allah ce la'atauha, wallahi da sun zama mushrikai, sun zama yan bid'a, sun zama mushrikai. Da an ce musu ku zama munafikai, ku zama mushrikai, ku zama kafirai, in ji Allah ya ce ko one second bai sun zama kafirai. Wa ma talabathu biha. Amma Allah ya ce walamma ra'a almu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
Karshe don maganan shi yayi yawa ƙwarai. Karshe gashi ya kwanta bai da lafiya. Eh, munafiki na kwance ba lafiya. Akwai ruwaya da aka ce manzo Allah ya shigo wurin shi, ya zo gaishe shi, ce gashi kwance yayi laushi. Shi manzo Allah ya ce ahlakaka hubba yahud, ahlakaka hubb yahud, soyayyen Yahudawa zai kashe ka, kai musulmi amma ba abin da ke burge kashe abin mushrikai. Ba gani ba. Wato ba in ana ko in ka koma cikin sira komi ke tafiya zamanin gabi baka mamaki.
Wallahi.
Manzo ce kai kana tare da mu amma soyayyen wanga mutane wani ahli sunna fa, amma mushrikan ga suna kan zuciyar shi yana jin daɗin su. Ni abin da ke ban wallahi kaga wayan da ni ke son su, wallahi na ransa da Allah da na shiga cikin su. Eh, da saurayi na nan ni na fi ƙarfin wannan. Allah kuma ya kiyaye.
Amin.
Amma kana nan kai da warin ya muku hatta arna man kana nan ko NPP da NDC kana sakiyan su sun ce hypocrite ko dai
Haka. Kun sani.
yawa ya kwankwan sani.
Allah kiyaye.
Amin.
Yana kwance manzo Allah ya ce ahlakaka hubb Yahud. Manzo Allah ya ce ka gani ina maka magana ka kiya soyayyen Yahudawa, kana bayan mu kai kaza kai kaza kai kaza. Ya ce ba na kirawo ka ba ne ka zo kana jeji na ba. Ba na kira ka ba ne ka zo kana jeji na ba. Na kira ka ne ka zo ka min addu'a. Sannan ko na kira ka ne na mutu in Allah ya san da nake kwancen ga na mutu ka ba da rigan ka min likafani da shi. Wanga wata ruwaya kenan. Akwai ruwayan da aka ce yaron ya zo wurin manzo Allah ya ce manzo Allah babana bai da lafiya, zo ka mai addu'a ko Allah ya yafe mai. Manzo Allah ya ce to na ji. Ya ce manzo Allah ina roƙonka babana ya riga ya mutu, zo ka mai addu'a ko Allah ya yafe mai. Manzo Allah ya ce na ji. Manzo Allah ya zo ya mai addu'a. Da manzo Allah zai ji ya ce manzo Allah baka bani wani mayafin kan mai likafani ko ya samu rahama Allah. Manzo Allah ya fita ya bayar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka kare manzo ya ce manzo Allah ba ina son ka mai sallah. Manzo Allah ya ce ba damuwa a jira in an kare a kira ni. Manzo Allah ya zo ya saya. Manzo Allah zai yi sallan shi Umar ya kama rigan shi.
Namiji.
Umar ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, atusalli ala hadha, wanga za ka yi masalla, wa qad qala kaza wa kaza wa kaza yawm kaza wa kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah shi ranar Uhud ya ce kaza, ranar Uhud ga abin da yayi, ranar Ahzab ga yanda yayi. Kai manzo Allah da muka komo ma Banil Mustaliq ga abin da ya ce mana Aisha, rana kaza ga abin da shi je ya ma Banu Nadir, la in raja'a li shi je ya ma Banu Nadir, wa idh yaqulu alladhina nafaqu kenan, alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab. Shi ya gaya ma Banu Quraiza la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada. Sai ce me, wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun. Yace manzo Allah wanga yake kazawo yana burge ni, ka gane ko abin da ke burge ni ne Ahlus sunna ko musulmin da mushriki ya mutu yana bayyana wanga mushriki ne. Wallahi ni yanzu aka ce wani rasul jarima ko wani mushriki ya mutu cikin kuma shiga shai na bar ko ya gane wanga mushriki ne.
Wallahi. Kwarai, ƙwarai,
Kwarai.
Rana kaza ya ce wali ya fi manzo, rana kaza ya ce manzo Allah ne zatin Allah.
ƙwarai, ƙwarai.
Wallahi in ya mutu she mu faɗi.
Da ikon Allah
Allahu Akbar.
Abin da yake faɗi in ya mutu ba mu faɗi.
ba da sa'a.
Dole.
Wallahi malam, wallahi ai mutuwa ne, mutuwa kafiri ya mutu.
Wallahi.
In kafiri ya mutu duniya tana shaƙatawa ne.
Kwarai.
Fa kaifa asa ala qaumin mushrikin, kaifa asa ala qaumin kafirin. Umar ya ce manzo Allah ban gani mai sallah. Manzo Allah ya ce da'aka anni ya Umar, Umar barni. Allah ya ce in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allah lahum. Yace an ce 70 marra to da na kara. Manzo Allah yayi mai addu'a, yayi mai addu'a, yayi mai addu'a, ya kai kan kabari shi mai addu'a, yayi mai addu'a, yayi mai addu'a. Manzo Allah zai juya in wanga ruwayan ga ruwayan Imam al-Bukhari ne. Manzo Allah na juyawa shi ja Jibril ya sauko.
Allahu Akbar.
Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun.
Allahu Akbar.
Allah ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Yace kaga ire-iren wa'annan Abdullahi Ubay bin Salul da ire-iren shi in suka mutu daga yau ni Allah ina commanding ka kaka kara musu addu'a. Wala taqum ala qabri, kaka siya ma kan kabarin kana cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya fe mai. Kan aka ba daidai ba ne wanda muka san mushrikai ne mu ce Allah ya fe musu,
Kwarai.
Kwarai.
Allah ya ji kansu, wayo wayon banza, munafikin banza.
Dole.
Wallahi.
Ba wayo in mu wani ya mutu ba wayo.
Kwarai. Sam.
Allah ya ce da Annabi Muhammad kamar manzo Allah na tambaya Allah me suka ya ce kafaru billahi, wannan kafiri ne, bai yarda da ika yana tare da ku ne amma mugun mutum ne, kafiri ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da Umar ya gaya maka nan gaskiya ne, kafaru billahi, wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wannan ya bar hanya, fasiki ke kwancin ga ya mutu kuma kafiri. Shi ga ƙarshen Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi sa Allah ya kiyaye mu da cutar da waɗanda suke zaton Mutum yayi zaton kai masoyi ne kana cutar da shi. Wallahi ko cikin irin rayuwa kaka yi roki Allah ya saka cikin wannan matsayin nan. Kana cikin rayuwar mutum kana cutar da shi. Shi yasa Allah kiyaye kowa da irin wanga jarabta.
Amin.
Allah kiyaye kowa da irin wanga jarabta. Shi ga ƙarshen Abdullahi bin Ubay bin Salul. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙarfafa aqidar Ahlus Sunna cikin zuciyarmu. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya rufa muna asiri, Allah ya nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Abinda muke roƙon Allah shine kada Allah ya gwama samu na karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wal 'afwa 'inda al-hisab, wa nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa na'udhu bika minan nar ya rabbal alamin. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق، اللهم اغفر لعبدك الشيخ عبد الصمد، اللهم اغفر لعبدك الشيخ آدم بابا، اللهم اغفر لعبدك دكتور إدريس، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم اغفر لعبدك دكتور إدريس، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم إن كان محسنا فزده في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صار إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء.